Wannan tafiya. Girma shugaban ƙasa, ba mu so mu tsawaita bayanai, amma dai ni ina ganin ban yi adalci ba a nan idan na kasa bayyana maka sadaukarwa da jajircewa da ƙoƙari wanda waɗannan jagorori na wannan ƙungiya suka yi wajen wayarwa da mutane kai cewa su yi ƙoƙari a wannan lokaci su tabbatar da sun jefa, sun kasa, sun tsare, sun raka, sun jira. Ni dai ban taɓa ganin zaɓen da limamai da masu wa'azi suka zama su ne agent, su ne observers, ba tare da party ta ɗauke su ba. Sannan su ne 'yan sanda, su ne sojoji, kamar wannan zaɓen da ake. To Janar, muna roƙon a ƙara gode musu. Ba dan bai kamata ba, da na yi mentioning wasu daga cikin limamai da malamai waɗanda suka zama abin faɗi. Ranka daɗe, ka san dai har waɗansu an kama, an kai wa wasu hari, kuma da yardar Allah ba su canza komai ba. Sannan ba zan ainihin gaza wato bayyana wani irin mu'ujiza da muka gani a wannan zaɓe. Yara ƙanana sun nuna commitment nasu. Akwai wani ɗan takara, ranka daɗe, da sanata, yana ainihin wancan jam'iyya ne mai mulki. An zo ana ba shi rahoto na irin problem da ake haɗuwa da shi a wajen yaƙin neman zaɓe. Sai ce ku dakata, ya tura cikin gida aka ɗebo musu yara ƙanana. Sai suka tambaye shi, ya tambayi yaran da kanshi, "Wane ne kuke so?" Kowanne sai ce sai Buhari. Sai yake da su abin da yake to kun ji? Sai ce to wannan guguwa ce Allah Maɗaukaki ya kawo, sai dai a ga wani wanda kake cewa ya tagumi, ranka daɗe, da tsintsiyar shi yake kwanciya. Na cewa sai da so a ranka daɗe, duka waɗannan bayin Allah sun yi aiki da ba za mu iya fayyace irin tsawon aikin da suka yi ba. Amma yanzu ba lokaci ba ne na a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Lokaci ne mun zo ba mu taya kai murna ba, ranka daɗe, mu taya wa junanmu murna, sannan mu ƙara tausaya maka, kuma mu ƙara baka tabbacin cewa ko yanzu a masallaci an yi nasiha, yanzu ne za a ci gaba da addu'o'i.
Insha Allah.
Yanzu ne ya kamata a ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ne ya kamata a ƙara dagewa, a yi addu'a, a roƙi Allah subhanahu.